Akwai cece kuce da ake ta yi a social media game da Igbo. Na so na fara sakin sako jiya, sai uzuri ya ɗauke ni. Saboda na so yin saƙon kashi biyu, da Turanci da kuma Hausa. To sai wani uzuri ya ɗauke ni, kuma sai ban dawo na ci gaba ba. To su Ibo da suke zaune a ƙasan yankin Ibo, don jiya ma wani ya kira ni cikin Ibo ɗin, Murtala, wanda ya rubuta Kur'ani, ya fassara Kur'ani da yaren Ibo. Akwai lokacin da muka zama da shi, an yi hira da shi a BBC Hausa. Ya rubuta Kur'ani da fassarar Ibo saboda musulunci ya yaɗu a cikin Ibo, kuma ya yi nasara sosai. Ce mutane da dama sun musulunta dalilin wannan. Ya ce amma yana fuskantar ƙalubale. Yanzu yana haka yana zaune a Lagos. To a lokacin an samu da dama mutane sun taimaka, an dan ƙara bubbuga wannan Kur'anan, wanda ya ce ya kamata a ce an samu adadi na mutanen da za su ba da gudunmawa don a buga wannan Kur'anin, ya zama an yaɗa shi, kuma ya zama kyauta za a ringa bayarwa ga duk wanda yake buƙata da yaren Ibo. Kuma shine mutum na farko a tarihi da ya rubuta Alkur'ani da yaren Ibo. Da ko jiya ya kira ni ya ce yana suna so za su fita da'awa a wasu yankuna, amma guzurinsu bai kai ba. To na ita ce to ya saurare ni tukunna, za mu ga yadda za a yi. Sai kan kira ni lokaci bayan lokaci, sai nake tambayan shi ya gaskiyan abin da ake yadawa cewa musulman Ibo suna fuskantar matsala, don sun sha alwashi sun ce wai dole za su, they must stop Islam in Igbo land. Haka suka faɗa. Dan wani ko da da yamma na ga rubutun wani yana cewa "We must stop Islam in Igbo land." Saboda haka sai suka yada sakonnin cewa duk wani kabilar su na Ibo da ya musulunta a yankinsu, to za su declaring war against them, ko war on them kenan. Zai zama za su declaring war, wato yaƙi kenan tsakanin su, duk wanda ya musulunta za su kashe shi. Wanda ɗaya daga cikinsu akwai wata da take da account a TikTok da ta yi posting ɗin wani murya da wani ya saki yana tura wa 'yan uwansa, wanda threat ne cewa suna shiri kan cewa za su shirya duk mutumin da ya sake amsan musulunci a yankin Ibo to ya kuka da kanshi. Ta kunna da yaren Ibo kuma ta fassara zuwa Turanci, ta kuma aika sako. Kuma na ga sakonnin mutane da dama a yankuna kamar irin su Dokun ba a sare. Na bi shafin shi dazu da yamma ko dazu da yamma na kalli state, duk da ban kalla duka ba, amma na ga statement nashi a inda yake aika musu da wani kan cewa duk wanda ya yi declaring war against Islam, to zai zamanto cewa su ma za su declaring wato ainihin yaƙi shi ma a kan shi. So kaga abin da nake so duk wani Ibo ya sani, hatta Amerika ba ta iya hana musulunci ba, amma yankinta ma ta san duk yadda kuka kai ga adawa da musulunci, wala ba ku kai Amerika ba. So amma ita kanta ma bata iya faɗa da musulunci ba, bare a ce wani ne a Najeriya saboda wai shi Ibo ne zai hana musulunci. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Abu ne wanda za su yi shi ya wuce, amma muna sanar da gwamnati ta ji wannan saƙon, ta kuma kula, ta kuma yi bincike game da wannan. Kuma shi wanda ya saki muryan a bibiye shi, inda a WhatsApp ya sake kuma ya yi forwarding ɗinta, a bincike shi. Idan muka ji an fara kisan ɗan uwan musulmi cikin kabilar Igbo, ko shakka babu zai zamanto cewa wani al'amari ne da ake nema wanda zai wargaza ƙasa. To kaga dole a kawo musu ɗauki, dole kuma mai duk abin da za mu iya yi domin mu ga mun kare su, saboda musulmai ne yan uwanmu. Kuma abin da ya sa musulmi dan uwanka wajibi ne ka bashi kulawa, dan da kana da dan uwa na jini ba musulmi ba, ga musulmi kuma wanda ba dan uwanka na jini ba, wannan din ya fi haƙƙi a kanka fiye da wa? Fiye da dan uwanka musulmi wanda a fiye da dan uwanka na jini wanda ba musulmi ba. To saboda haka wannan sako ne zuwa ga, na ga ƙungiyar MURIC ma ta yi magana, ta yi aika sako game da wannan, kuma ta buƙaci lalle lalle a yi abin da ya dace wajen ganin, domin Najeriya ƙasa ce independent, wannan ne country ne, A kuma kowa yana da right ya practicing din religion ɗinsa according to his understanding, domin kowa yana da dama a doka na ƙasa. Idan suna so sai za su hana musulunci a yankunan su, to su bari sai an ba su yankin nasu da suke magana na Biafra. Kuma ko an ba su ma ba su yi zama ba su yi ba, saboda shi musulunci kafin Allah ne. Lokacin da kake yaƙi da shi kuma lokacin Allah ke daga shi. To saboda haka wannan shine saƙonmu zuwa ga yankunan menene, zuwa ga ƙabilar Igbo. Kuma muna so mutane su yada saƙon inda wanda yake da hali. Shi wancan mutumi da yake so ya ƙara wallafa Ƙur'ani yana buƙatar tallafi sosai domin ya sake buga copies na Ƙur'anai wanda aka yi shi da yaren Igbo, kuma akwai buƙatar a yi supporting ɗinsa. Wanda Allah ya sa yake da hali, to zai iya tuntuɓar mu, mu haɗa shi da shi su tattauna, kowane irin gudunmawa yake so ya bashi, ya bashi. Saboda haka wannan shine. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Mai yiwuwa wani zai iya neman namban waya. Bayan Kabiru, bari ba da namban ka, dan ni namba na akwai dan damuwa tare da su. Kamar namban ka 080 ko 66, haka ne? 66 ko 86 ko 2571, haka ne? So wannan namban sakatare kenan. So ko menene kake so ka tattauna, zaka iya neman sa. 080 ko 080 66 86 2571, haka ne? Yawwa, Allah ta'ala ya samu dace. To a nan za mu tashi ma hukumul iqamatu fi biladil kuffar. Menene hukuncin zama a ƙasan kafirai?